Mai girma barista zai tashi ya ba da rantsuwa ga shugabannin Mu'assasatul Ɗariƙatu Tijjaniya Mubi North. Mai girma barista.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Barista Mahmud Hassan kenan, wanda shi ne State Legal Advisor na Mu'assasatul Ɗariƙatu Tijjaniya Adamawa State Chapter. Barista Mahmud Hassan, bismillah. Sai duk abin da ya faɗa za ku nanata abin da ya faɗa.
Malam media can, hankalin ku zai komo ba gefe na ba ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Ya jama'atul musulmi, assalamu alaikum. Yau mun haɗu ne a nan domin ƙaddamar da EXCO na Mubi North Local Government, Adamawa State. Ba ma so mu bi sau da ƙafa na salon nasara. Za a bi ne abin da ya dace da addinin mu wanda zai je da mu, shi za mu yi amfani da shi. Ba mu cika son amfani da kalma na rantsarwa ba, a ƙaddamarwa za mu yi. Musamman musulmi, musamman batijjani wanda dama ya san menene alkawari. Ba sai ka rantsar da shi ba, ƙaddamar da shi za mu yi a dama akan abin da yake a kai. Ƙarin aiki ne aka masa. Kuma abu ne alhamdulillah wanda mu muka ɗauka wa kanmu, ba dole aka samu ba. Duk abin da ka ɗauka wa kanka za ka yi alkawari kuma ana fatan za ka cika. Shi ne babban magana. Kamun ƙaddamar da ku, ina son muku tuni cewa kwanakin baya can akwai zaman da muka yi a masallacin nan wanda wasu sun halarta, wasu ba su halarta ba. A inda muka yi wasu bayanai sosai akan wannan mu'assasa da kuma muhimmancin haɗin kai. Zan iya tunawa shi Sheikh Umar Abdulfati ya halarci wannan zama da muka yi da wasu malamai a nan da wasu khalifofi inda muka tattauna. To za mu ɗora ne a kai. Babban magana shi ne haɗin kai. Haɗin kai da kuma haƙuri da juna, wannan ya zama wajibi a kanmu mu tafi akan wannan tsari ɗin. Ita mu'assasa, kamar yadda muka sani, an yi rajistar ta ne under ita Corporate Affairs Commission Abuja. Aka rajista wannan ƙungiya, tana da certificate nata, tana da komai, ita tana da National Exco har zuwa State Exco, kuma insha Allah tana hayayyafa, wasu state ɗin ma yanzu suna fama, insha Allah za a kafa wannan mu'assasa ɗin a sauran state na arewacin Najeriya da sauran wasu wurare. Ba wani abu ne aka kawo don faɗa da wasu ƙungiyoyi da sauransu ba. A'a, an kawo shi ne don shirin zaburar da mutane su yi tafiya akan zamani. Tafiya na canjawa, zamani na kawo abubuwa da yawa, amma muna zaune muna bin salo na baya wanda muka abuna wanda bai dace ba. Dole ne a tashi a tafi tafiya ta zamani. Ko ba haka ba, wayanda ake faɗa da su da masu tsangwama da sauransu duk sun zabura ne suka ɗauki tafiya na zamani suke tafiya da shi. Shi yasa aka kawo wannan tafiya don a samu yadda za a samu canji wajen wannan tafiya da kuma ainihin ita ɗariƙar Tijjaniya. Shi yasa aka fito da wannan salo, salo ta zamani, abin da ya shafi ilimi na zamani da na addini gaba ɗaya dole ne mu mai da hankali a kai. Abin da ya shafi harkar siyasa, dole ne mu zabura mu shiga harkar siyasa, don ta nan ne ake samun mulki da sauransu. Ƙwace masallatai da faɗace-faɗace da ake yi na masallatai duka sakacinmu ne yake yawa kan wannan abubuwa ne. To dole ne mu tashi mu tafiya mai ƙarfi domin abubuwan mu su tafi yadda ya kamata a kan wannan tsari. Kuma kowa za a ƙaddamar da shi ne kan mukamin da aka bashi. So kowane mukami kuma na da ainihin aikin da aka sa wannan mukamin. So kowa zai tsaya ne a inda aka tsai da shi. Ba wai ka shiga tsangwama kana aikin da ba naka ba.
Ka shiga aikin wani, ka nemi faɗa ne da shi, abun ba zai daɗi ba. So kowa ya tsaya inda aka tsaye da shi da kuma aikin da aka bashi. Wannan shi ne tsarin tafiyar ƙungiya ko take da constitution. So bisa ga wannan, insha Allah zan kaddamar da EXCO na Mubi kamar yadda muka yi na wasu sauran local government a baya. Ina fatan kowa ya shirya. Abun da zan faɗa za ku bi ni ne a baya. Na farko zan ambaci cewa ni, sai ka ambaci sunanka. Kai wane kaza. A matsayin appointment da aka baka, in PRO ne, in legal advisor, in ma admin secretary ne, ko treasurer ko secretary, sai ka ambaci sunan mukamin da aka baka. Sannan za mu karanta jawabai ko kalamai da za su biyo a baya na ɗaukar alƙawarin da za mu yi bisa ga wannan aiki na ƙaddamarwa a yau. Ina fata kowa ya shirya. Mu mai da hankali, za mu yi karatu. Sai kowa ya bi. Ina fata an fahimci abin da na faɗa. Na ce ni za ka ambaci sunanka ne, sannan a gaba kuma ka ambaci sunan mukaminka, haka za mu yi har mu tafi. Ni a matsayin na yi alkawarin yi wa addinin Musulunci aiki, ɗariƙatin Tijjaniya da Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, da failan Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, da bin dokokin mu'assasar ɗariƙar Tijjaniya Foundation of Nigeria.
Bidiyo, yawa. Yana yi, na kunna yi.
Foundation of Nigeria, da yin biyayya ga shugabanninta, da kuma bin dokokin
Bidiyo ne kake?
Allah ka bani iko, amin.
Amin. Amin.